Gwamnatin Najeriya ta mayar da tallafin man fetur a fakaice. Shugaban Sudan ya gargaɗi MDD kan yaɗuwar yaƙi a ƙasarsa. To a wata mai kama da wannan kuma, Najeriya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniyar da ta taimaka a magance matsalolin talauci da tsaro a ƙasashen Afirka. Shugaba Zelensky na ziyara a ƙasar Canada. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Bincike ya nuna cewa duk da iƙirarin da gwamnatin Najeriya ta yi cewa ta janye tallafin man fetur, ta sake mayar da shi a fakaice a baya-bayan nan. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayyar ta kashe fiye da naira biliyan 160 a watan Agustan da ya wuce don tsayar da farashin litar man fetur a kan naira 620. Gwamnatin ta yi hakan ne duk da tashin da farashin ɗanyen mai ya yi a kasuwar duniya da kuma faɗuwar darajar naira ke ƙara yi. Masana dai na zargin cewa gwamnati na biyan tallafin ne a ɓoye ganin matsin da al'umma ke ciki. Tsayawar da farashin man ya yi a wuri guda a daidai lokacin da farashin ɗanyen mai ke tashi a duniya ya sa wasu masana tattalin arziki suna ƙaulani game da gaskiyar janye tallafin mai da gwamnati ta yi, wanda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya sanar a watan Mayun da ya wuce, inda gwamnati ta ce daga lokacin an bari kasuwa ta yi halinta. Wani abu da ya ƙara wa zargin cewa gwamnati ta sake mayar da tallafin shine wasu rahotanni da ke bayyana alƙaluman kuɗaɗen da gwamnati ta kashe a tsakanin nan don takawa farashin man fetur ɗin birki. Shugaban sojojin da ke mulki a Sudan, Janar Abdel Fattah al-Burhan, ya gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yaƙin da ake gwabzawa a ƙasarsa zai iya yaɗuwa zuwa sauran ƙasashen Afirka maƙwabta. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a babban taron majalisar da aka gudanar a birnin New York na ƙasar Amurka. Janar Abdel Fattah ya kuma buƙaci ƙasashen duniya da su ayyana abokin hamayyarsa da ke jagorantar dakarun RSF a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda. Shugaban na Sudan yanzu haka na rangadin diflomasiyya a ƙoƙarin neman goyon bayan ƙasashen duniya bayan shafe watanni ana tafka yaƙin basasar da ya yi sanadin dubban rayuka. Shi ma shugaban dakarun RSF Mohammed Hamdan Dagalo ya aike da nasa saƙon bidiyo ga taron majalisar, yana nuna a shirye yake ya tattauna tsagaita batun buɗe wuta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta zama mai ɗaukar matakai da wuri don magance matsalolin talauci da tsaro da sace albarkatun ƙasa na Afirka da ke damun ƙasashen nahiyar. Tinubu ya yi wannan kira ne a lokacin da ya gana da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a ranar Laraba a wani ɓangare na ganawar bayan fage a yayin babban taron majalisar a New York. Shugaban na Najeriya ya kuma ce ɓata gari da ke aikata munanan ayyuka da suka haɗa da fasaƙwaurin albarkatun ƙasa da makamai na tatsar dukiyar Afirka suna kuma hana ta zama lafiya. Daga ƙarshe Shugaba Tinubu ya ce al'ummar Afirka na fama da ƙalubalen ɓarayi da ke kutsawa ƙasashensu suna zaluntar mutane ta hanyar sanya su su haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, suna sace zinare da arzikin jama'a suna zuwa suna kaiwa ƙasashe da suka ci gaba.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya isa birnin Ottawa a wata ziyarar farko da yake kaiwa Canada tun bayan mamayar Rasha a ƙasarsa a shekarar da ta gabata. Shugaban ya samu tarba daga Prime Minister Justin Trudeau. Mr. Zelensky ya isa birnin Canada ne daga Washington bayan kammala tattaunawa da fadar gwamnatin Amurka ta White House. Shugaban Amurka Joe Biden ya amince da baiwa birnin Kyiv taimako na tsaro akan kuɗin da yawansu ya kai dala miliyan 325. Wannan ya haɗa da inganta tsaron sararin samaniya. Sai dai babu batun makamin linzami mai cin dogon zango da shugaba Zelensky ya nema. To sai mu ce Allah ya kyauta, labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto a madadin ɗaukacin ma'aikatan Fara'a TV nake cewa da ku mu kasance lafiya.